Wallahi idan ana aikata wannan al'amarin, in ana aikata kowane irin sabon Ubangiji, wallahi ɗan adam ya sani cewa babu wata halitta Allah da Allah Ubangiji ya halitta wacce za ta iya jure masifarsa da ya tana daga masu saba masa. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganinta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a cikinta. Allah subhanahu wataala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki na cewa inda kamar a ce duniya tana da mutunci, tana da ƙima tamkar faɗin fuka-fukin sauro, Ubangiji ice da bai ba wa kafiri ruwa maƙwallo ɗaya ya sha a cikinta ba.
Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce a duniya, wannan duniya da kuke gani mal'unatun, wannan duniyar tsinanniya ce, wa mal'unatun ma fiha, duk abin da yake cikin ta tsinanne ne.
Allah.
Illa zikrillah, sai dai ambatan Allah wa ma walahu da abin da ya shi, amma komai lalatacce ne, dan iska ne. Yaushe za ku biyo wa jin daɗin wannan sararin duniya, jin daɗin saduwa kowace iri ce tana wuce minti 5, kowace irin saduwa ce tana wuce minti 5, ba ta wucewa, amma ta haifar maka da bala'in da ba za ka iya ɗauka ba. A gidan duniya ta zubar maka da mutunci, ta zubar maka da kima, ta zubar maka da daraja. Babu mutumin da zai iya duban ki in kina aikata irin wannan aikin ya miki duban mutuniyar kirki, babu. Abin da ke kallon ki kazanta ce.
Allah.
Wanda ma zai zo ina neme ki, da zarar an ce wani abu ya same ki, kin haɗi na rayuwa, kin faɗi kin mutu, wallahi tallahi babu yadda za a zo inda kike.
Allahu akbar. Subhanallah.
Kare ba zai zo inda jana'izar ki take ba, kare ba zai zo ba. Kuma daman iyayen da suka haifa tuni sun ce a bari an ƙi. Sai matsayi na biyu, mutuwa. Mutuwa, kullu nafsin za'iqatul maut.
Allah.
Duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Sai kuma Azra'ilu ya yi aiki a kansa. Mutumin da za a zare ransa, mutumin da za a cire ransa daga jikinsa, ɗaci da ƙishirwa da bala'i da yake ji, wanda yake cikin rayuwar nan gaba ɗaya bai taɓa jin bala'i irin wannan ba.
Allahu akbar.
Abinda malamai suka ce, tamkar aiwa mutum sara 1000 a jikinsa, ba zai daina jin ɗan ɗacin wannan mutuwa ba har sai ranar da Allah Ubangiji isa ya sha ruwan alkausara.
Allah shayar da mu.
To gaskiya wannan musifin ma ta yi kaɗan mahaɗe ta. Sai kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kabari wani rami ne, imma ya zama wani hurin hurumi ne na wuta da azaba, ko kuma ya zama wani dausayi ne na ni'ima.
Masha Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba dan ina gudun kan in ba ku labarin irin musibar da wanda ya shiga kabari yake ɗanɗana ta ba, ku ƙi binne matattun ku, manzo Allah ya ce da na gaya muku.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Subhanallah.
Marhala ta farko, marhala ta farko matsa kabari. Ka ba Allah ma ya ka ƙare da shi, ballantana ka saba masa, kuma har ka yadda ka mutu kana sabansa. Ƙasar wannan ta dama da ƙasar hagu ce za ta zo ta haɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai ƙashin haƙarƙarinsa wannan ya sarƙafe ya shiga da wannan. Sai tashin alƙiyama.
Subhanallah. Ana ɗauko sai ki daki daki.
Sai wutar da Allah Ubangiji ya tanada. Sai siraɗin da aka ce sai ka tsallake tukuna sannan za ka shiga cikin aljanna. To da farko dai wutar jahannama ce a ƙarƙashin siraɗin.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wutar duniya, wutar lahira ta ninki wutar duniya da daraja 100.
Aka ce da tartsatsin wutan gidan lahira zai faɗo daga gabas, zai taso daga gabas ya faɗa mafaɗar rana, tartsatsi na wutar, to da wanda yake gabashi sai ya ji zafinsa.
La hawla fi shati
Amma haka za a sa a ƙarƙashin siraɗi, kuma siraɗin nan gaba ɗaya faɗinsa bai fi gashi, wasu malamai suka ce bai fi faɗin reza ba.
Allah ya tsallakar da mu.
Ta kai kuma duk wanda Allah ya halitta inda zai shiga aljanna, wanda duk Allah ya halitta sai ya taka ya wuce, ima ya shiga aljanna ko ya faɗa wuta.
Allah.
Tafiyar shekarar 1000 a kowanne sai ya yi dubin. Daga nan kuke sasantawa da Allah ka ƙi yin abin da ice.
Subhanallah.
Daga nan kuke sasantawa da Allah ka yi abin da ice maka, in ka zo tsallakewa ka wuce tamkar iska ko kamar walƙiya.
Allah.
Wani sai ya shekara dubun. Ɗazu na manta muku nace lahira, duhun lahira.
Allah.
Duhu da ya gare ta, ba ta da haske, in ka ga haske sai abin da ka zo da shi.
Allah ya sa mu dace.
Dukkanin mai aikata saɓo kowane iri ne ya tashi da irin alamar saɓansa da yake aikatawa. Idan zina muke aikatawa, za mu tashi a dangin mazinata.
Subhanallah. Subhanallah.
In namiji ne za a sako da alƙalamin ka kumbura i girma idan ga kwararar da ruwa. In mace ce ki za a sako da farjinki. Duk taron halittar Allah kowa sai ya gani ya san cewa wannan mazinaci ne ko wannan wane ɗan luwaɗi.
Subhanallah.
To amma ka san wani abu? Ni kaina fa babbar waya nake so in yi zuwa ɗan bayan sallah, sai ka ɗan nuna min yadda ake ɗan yi ko?
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake. Yayi ko?
Na fara action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin Mai Gidan Hada-Hada gobe ranar Asabar. Kashi na 20, wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan Hada-Hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. Masoya.